Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya kuma abota sauraron Hausa Novel Audio. To a yau ma ƙungiyar Wambai Writers Association ta tafo muku da wani ƙayataccen littafinta mai suna Daren Aurena, wanda 'yar mutan Zazzau ta rubuta, wato Nana M. Shaban. Ni Muhammad Adam nake karanta muku. Shafi na farko. Kuka take tamkar ranta zai fita, kwance take akan ƙaramin gadon ɗakinta, duƙunƙune a cikin bargo, ta rantse idanunta, zuciyarta na yi mata wani irin zafi da ƙuna. Cikin dasasshiyar muryarta ta fara magana, tabbas na yi da na sanin Jabir a rayuwata. Ka cuce ni, ka yaudare ni, ba zan taɓa yafe maka ba har duniya ta naɗe. Insha Allahu, Allah sai ya saka min abin da kai min. Kuma sai kuma ta kasa ƙarasawa saboda irin kukan da yake shaƙe ta. Anti Murja ce ta shigo ɗakin ɗauke da sallama a bakinta, zuciyarta cike da tausayin ƙanwar tata saboda Jabir ya bar mata mugun tabo wanda ba zai taɓa gogewa a cikin zuciyarta da ma rayuwarta ba baki ɗaya. Ya yi mata abin da ba za ta taɓa mantawa ba a daren aurensu. Zuwa ta yi kusa da ita ta zauna tare da jawo ta jikinta, suka ƙanƙame juna suna kuka. Sun ɗauki kusan mintuna 5 suna kukan. Anti Murja ta haɗe nata kukan domin ta samu ta rarrashi ƙanwar tata. Cikin muryar rarrashi ta fara magana, Khadijatullah, na san akwai zafi sosai a cikin zuciyarki. Abin da Jabir ya miki sai dai mu ce Allah ya saka miki, domin kin san mu ba wani masu arziki ba ne da abin da Jabir ya miki sai dai mu ce Allah ya saka miki, domin kin san mu ba wani arziki ne da mu ba, ballantana mu ce za mu kai shi ƙara kotu a bi miki hakkinki. Kuma ko mun kai Jabir ƙara a zamanin nan na yanzu babu abin da za a yi masa saboda yana da kuɗi. Don Allah Khadijatullah, ki yi haƙuri, kin san yawan kukan nan zai iya haifar miki da wata matsala. Ina tsoron kar in rasa ki kamar yadda muka rasa iyayenmu. Ke kaɗai nake kallo nake jin daɗi a cikin zuciyata. Ta ƙarasa maganar hawaye na zuba daga cikin idanuwanta. Khadijatullah ta ɗauki kusan mintuna 10 tana ƙoƙarin ta yi magana, amma kukan da take ya hana ta ta yi. Da ƙyar ta samu ta sassaita kanta ta fara magana cikin shaƙewar murya. Anti Murja, na san ba kya son kina ganina cikin irin wannan yanayin, amma Anti Murja ina ga ba zan taɓa daina kuka ba. Zuciyata ba za ta taɓa daina min zafi ba, saboda yanzu mun ɗaura ƙawance da tashin hankali. Anti Murja, wallahi ina ga baƙin cikin Jabir ne zai kashe ni. Wani sabon kukan ne ya ƙwace mata. Anti Murja ta ƙara rungume ta sosai a jikinta. Khadijatullah ta ɗauki kusan mintuna 5 tana kukan kafin ta ci gaba da magana. Anti Murja, wallahi na tsani aure kuma na tsani maza. Wallahi da za a bani dama da sai na kashe duk wani namijin da yake duniya. Tabbas na yarda da maganar Hausawa da suke cewa namiji ba ɗan goyo ba ne. Duk yadda ka kai ga goyon shi, wata rana sai ya yi maka abin da baka yi tunani zai yi maka ba. Kuma idan ka ga namiji a rana, kar ka sake ka ce za ka jawo shi inuwa. Idan kuwa ka jawo sa, wata rana kai zai tura cikin ranar. Anti Murja, namiji ya yi min abin da har abada ba zan taɓa mantawa da shi ba a daren aure na. Duk tana kuka take maganar, zuciyarta na ci gaba da yi mata zafi. Anti Murja kuwa kasa cewa komai ta yi. Da ƙyar ta samu ta ci gaba da rarrashin ƙanwarta ta har ta samu wani ɓarawon bacci ya zo ya sace ta. Hamdala Anti Murja ta shiga yi a cikin zuciyarta domin ta samu yau Khadijatullah ta yi bacci wanda rabonta ta yi bacci tun ranar daren aurenta, wanda yau kwana 3 kenan. Ɓangaren gidansu Jabir, zaune yake akan kujera wacce ake iya kwantar da ita. Zaune yake akan kujera wacce ake iya kwantar da ita a kwanta.
A farfajiyar gidan ya saka shisha a gaba yana zuƙarta a hankali. Daga shi sai wani gajeren wando wanda ko riga babu a jikin shi. Fari ne tas, wanda kana ganin shi zaka san Balarabe ne. Gashin kansa ya kwanta luf, sai sheƙi yake. Yana da manya-manyan idanuwa waɗanda farare ne tas. Dogon hancinsa ya yi matuƙar dacewa da ɗan ƙaramin bakinsa. Wayarsa wacce take gefensa ce ta shiga ruri. Hannunsa ya sa ya ɗauke ta tare da duba sikirim ɗin wayar, ganin wanda yake kiran nashi Tima Namo ya gani. Wani gajeren murmushi ya yi, sannan cikin sanyayyar murya ya ce, "Yau akwai harka kenan." Daga kiran ya yi ba tare da ya ce komai ba. Daga ɓangaren Tima Namo kuwa, cikin shagwaɓa ta fara yi masa magana, "Baby, shine jiya baka zo kulob ba, ina ta jiranka. Kuma bayan ka san kwana biyu na yi missing ɗinka sosai." Ta ƙarasa maganar cikin narkar da murya. Jabir ya ɗauki kusan mintuna 5 kafin ya ce, "I'm sorry dear, wallahi na ɗan je wani waje ne kuma ban dawo da wuri ba." Cikin nuna tsantsar kishinta a fili ta ce, "Ina ka je? Ko dai ka je gurin wannan tsohuwar matar taka?" Wata iriyar dariya Jabir ya yi wacce kana ji ka san ta tsantsar mugunta ce. Yana dariya ya ce, "Haba dai, ai wannan ta riga ta yi expire. Please ki kwantar da hankalinki, ai yayinta ya riga ya wuce tuntuni." Murmushi Tima Namo ta yi ta ce, "To shikenan baby, yanzu yau dai za ka zo ko? Ka san wallahi na yi missing ɗinka sosai, I miss you so much." Murmushi Jabir ya yi ya ce, "Zan zo da daddare, yanzu ina ɗan huta ne." Ya yi maganar kamar wanda ake yi masa dole. "Ok, to shikenan, sai da daddaren, ina nan ina jiran ka." "Ok," ya yi maganar a taƙaice. "I love you, thank you dear." Daga nan kowannensu ya ajiye wayarsa. Jabir ya ci gaba da zuƙar shishar. Ɓangaren Khadijatullah, ta ɗauki kusan awa ɗaya tana bacci a jikin Anti Murja, don ita ma har baccin ya ɗauke ta kamar an tsikare ta. Ta farka a gigice. Irin yadda ta farka ne ya sa Anti Murja ita ma ta tashi ta riƙo ta. "Khadijatullah, me ya faru?" Kallon Anti Murja take, hawaye na ƙoƙarin zubowa daga idanunta. "Ba komai," ta yi maganar cikin muryan kuka. Rungume ta Anti Murja ta yi tana bubbuga mata bayanta, tana ci gaba da yi mata nasiha mai ratsa zuciya. Daga waje suka ji an yi sallama ana ƙoƙarin shigowa ɗakin. A nan zan tsaya, sai na ji comment ɗinku, yawan comment naku yawan tafin naku. To masu sauraron mu, a nan ne ƙarshen shafi na farko ya zo, sai kuma ku ci gaba da bibitan mu domin jin shafi na biyu. Ku danna mana comment da subscribe da like. Ku danna mana subscribe domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabbin shiri. Ƙungiyar Wambai Writers tana alfahari da ku.